Nasara fiye da na wadata. Inda tashi na a gidanmu na samu kuɗi ne, zan tafi Saudiya, zan tafi Ingila, ana kai mu Amerika tun muna ƙanana. Me zai kai ni tsangaya da haddan Qur'ani? Ba abin da zai kai ni wurin. Me zai sa ka zo kana karatun boko kana na addini? Ba dole ka yi wannan ba. Amma wani lokaci humble background din yana sa ka gane haƙiƙanin rayuwa yaya take, kuma ka rungume ta da daɗi babu daɗi, Allah ya sa ka yi nasara. Na biyu, na ji daɗi na karatu da kake, Allah ya ƙara wa karatunka albarka. Aiki da kake a Federal Teaching Hospital, shi ma Allah ya ƙara masa albarka. Area da kake so ka yi karatu babu a Najeriya, sai kuma ka yi thinking out of the box da na faɗa. Yanzu misali zan baka, akwai ɗaya daga cikin yara na da nake aiki da su, ba wai na ce ka yi ba ne. Yana aiki da ni ina DG. Na san akwai time da ya karbi advance na salarinsa da allowances, ya ci bashi don ya tafi MIT ya yi karatu. Sati 3 akwai yaron da na sani ɗan Kano ne, yana aiki a NDA. Masters zai je shi, yana ban labarin yadda ya masters. Ya ce min, "Wallahi malam, gida na sayar na tafi masters a Turkiya." Da ya je wurin iya can farkon fara, sai ya ji an ce na zo jami'a. Sai na kai wasu yara kusan 10 su kuma scholarship na biya musu je su yi karatu. Ya yi ta ƙoƙarin neman contact da ni, kafin ya same ni na bar ƙasar, ban san damuwarsa ba. Gidansa ya sai je yayi. Yanzu da ya dawo ya gina gidan, ya mai da shi, Allah ya buɗa masa, ya ci gaba da rayuwarsa. Mu kanmu a rayuwa, abubuwan da muka yi muka karatu, ka iya cewa wani abun Bahaushe na cewa kamar da ke cewa wai taron aradu ne da ka, amma idan kai don kai building career ka, sai Allah ya taimake ka. Thinking out of the box, ban ce sai da gida ba. Ka ga yadda za ka yi linking research ɗinka da oil and gas industry. Akwai scholarship a PTDF suna ba wa mutane. Dukkan research da ke da alaka da oil and gas ka iya samun sponsorship. Phone call in Nigeria that will come through our telecommunication network without tracing the location of the caller. Even if his identity is not known, because he is using the SIM of the kidnap, definitely his location is known. If I make a phone call using Ahmed Adamu's certificate, we acquire. Certificate is important, should be the foundation, but unfortunately today is not enough because challenges are many. The requirement for you to be successful in your career are changing by the day. They are not static. What we were taught in university, even in technical skills, today are not applicable. While in university, we were being taught Fortran, Pascal, basic programming language, COBOL, but today you are talking about Python and others. So if you remain static, you will discover even technically, you could expire. When the governor graduated from agri-economics department, in agriculture, the environment then was not the same with today. Today we are talking about digital agriculture or smart agriculture. We are talking about halal economy, for example. So the situation is not the same. We must continue to build our personal skills.
All participants that have been invited for this event should remain seated, please. The interactive session will start immediately after His Excellency the Governor leaves.
Wide broadcast. To this end, Decree number 24 of 1987.